Lan yasilu ilayk, kai ma ba za su iya isa zuwa gare ka ba, ma'ana ba za su iya cutar da kai ba balle. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka kwashe jama'a wanda suka yi imani da Allah, ku fice daga cikin garin a cikin dare, illa sai matar ita da mata kafirce ma ta kafirce ma. Fa innahu musibuha ma asabahu. Allah ce duk abin da zai shafe su zai shafe ta. Haka Allah yake, shi ba ruwansa da kai dan annabi ne ko baban annabi ne. Ka bi shi kawai, ka bi shi. In baka bi shi ba, Allah kuma za ta amfani. Abin da ya faru da Annabi Ibrahim, abin da ya faru da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, abin da ya faru da matansu, to ƙarshe aka halakar da su. Allah ya ce kuma muka bar izna, aya, abun ɗaukan izna, Allah ya ce ga masu wa'azi. To kaga wanda ya ɗauki wannan layin a yanzu, to kaga ai zai ɗauka ne idon sa abu ne. Yawa, zai ɗauka ne idon sa abu ne. Ya ji waɗanda suka gabace shi yadda suka ɗauki layin da kuma abin da ya biyo baya da kuma ƙarshen rayuwa. To yau kuma insha Allah za mu shiga isar Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Eh, yan tauye mudu. Su ma kafirce ma Allah, ga kafirci, ga tauye mudu, ga fushi da makami. To dai kowa zai fahimci cewa waɗannan kissoshi Allah ba yana ba mu ne kawai don mu ji labari ya wuce. Ana kissanta mana su ne don mu ɗauki darasi da izna na abin da ya faru a cikin kissa. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ya ce zuwa ga mutanen Madiyana, Allah ya ce mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aib. Fa kana ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, ubudullaha warju yawmal akhir, ku kadaita Allah da bauta, ku yi fatan haɗuwa da ranar alkiyama da lafiya. Warju yawmal akhir, ku yi fatan alkhairi da ke tattare da ranar alkiyama. Waɗansu malamai suka ce warju yawmal akhir, ku ji tsoron haɗuwa da ranar alkiyama. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku zama masu yaɗa barna a bayan ƙasa. Fa kadzabu, Allah ce suka ƙaryata Annabi Shu'aib. Fa akazatuhumur rajfatu, Allah ce girgizan ƙasa sai ya damƙe su. Fa asbahu fi darihim jasimin, Allah ce sai ga su a gurfane a marmace a cikin gidajensu. Haka Suratul Ankabut ta zo. Idan ta ɗauko farkon kissa sai ta ɗauko ƙarshe, ga yadda aka fara, ga yadda aka kai. Yana daga cikin mummunan ɗabi'arsu da al'adarsu shi ne tauye mudu da suke yi. In dai za a yi alaƙa da kai na awu ne, wani abu da za a ɗora a kan sikeli ne, dole sai an tauye shi, dole sai an tauye shi. Idan an gama wannan kuma a je a tsare hanya a yi fashi da makami. A Suratul A'raf Allah ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءكم بينة من ربكم
Ja'atuhum.
قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم، وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba. Allah ya ce zuwa ga mutanen Madiyana, Allah ya ce mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Fa kala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine abu na farko da ake kira da shi. Hakkin Allah tukunna ya fita kafin a yi magana hakkin wani. Hakkin Allah ya fita kafin a yi magana hakkin iyaye ko hakkin ɗan adam. Duk manzon da ya zo zaka ji maganar da yake farawa shine kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, don wannan dalilin yasa Allah ya halice. Ya kawo ya ce ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Annabi Shu'aib ya ce hujjoji bayyanannu sun zo muku daga Ubangiji. Duk abin da zai tabbatar muku da kaɗaitakar Allah an zo muku da shi. Duk abin da zai tabbatar muku da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya an zo muku da shi. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal mizana, ku cika mudu da sikeli. Duk wanda za a mai awu a cika mishi mudu tsakani da Allah. Wal mizan, duk abin da za a dora akan sikeli, a dora akan sikeli na adalci wanda ba a tauye sikeli ba. Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Wannan shine mafi alkhairi gare ku in dai ku mu'mine ne. Wala taqudu bi kulli siratin tu'idun, kar kuma ku dinga zama akan kowace hanya kuna barazana wa bayin Allah, kuna kai musu farmaki, ku rasar da rayukansu, ku salwantar da dukiyarsu. Wala taqudu bi kulli siratin tu'idun wa tasudduna an sabilillahi man amana, kuma ku daina kange bayin Allah waɗanda suka yi imani daga hanyar Allah. Wa tabghuna wata, ku daina neman ku ga hanyar Allah ta bauɗe, domin duk wanda yake so a yi addini yadda yake so, to yana so a yi addinin ne a bauɗe. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Wala taqudu bi kulli siratin tu'idun wa tasudduna an sabilillahi man amana wa tabghuna iwaja. Fanzuru kaifa kana aqibatu al-mufsidin. Allah ta biya ya ƙarshen mabarnata ya kai. Kun ji jawabin da Annabi Shu'aibu ya musu? Yanzu a cikin maganar nan akwai bakaƙen maganganu. To shi wanda ba yi son gaskiya, ita gaskiyar ne yake mata kallon bakar magana ce. Yana daga cikin arzikin da Allah zai ma in ka ci gaskiya ka kalle ta a gaskiya. Idan aka gaya ma gaskiya, ka kalli gaskiyar a gaskiya. Ya ce to ku cika mu, ku cika suke. Duk wanda za a yi mu'amala ta dukiya da shi, a yi mu'amala da shi tsakani da Allah, kar a cuce shi. A suratu Hud ma Allah ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Baqiyatullahi
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Qalu ya Shu'aib.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ya ce zuwa ga Madiyana mun tura musu ɗan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Kana ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Yace ya ku mutane na, ku kadaita Allah da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah. Wala tanqusul mikyala wal mizan. Yace musu kuma kar ku dinga tauye mudu da sikeli lokacin da za ku yi mu'amala da mutane wajen saye da sayarwa. Inni arakum bi khairin. Yace na lura Allah ya wadata. Allahu akbar. Kasan mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam suna kama da yawa daga cikin manyan ƙasar nan. Su waɗanda Allah ya ma arzikin su ne macutan ƙasar, waɗanda su ne masu dukiyar ƙasar, masu manyan gidajen ƙasar, masu manyan filayen ƙasar, masu kamfanonin ƙasar, kuma su ne azzaluman ƙasar. To haka mutanen Annabi Shu'aib su. Haka mutanen Annabi Shu'aib su. Haka mutanen Annabi Shu'aib su. Inni arakum bi khairin. Yace na lura Allah ya muku arziki, ya muku wadata. Wani shi kaɗai to kaga idan abinci zai iya kawo tirela 50, tirela 60. Yanzu wannan akwai abin da Allah ya ga mishi arziki. To amma idan aka sauke abincin kowanne sai an ɗan rarrabe kafin a sake ɗinkewa. Alhaji, ai ka ci kunya. A ce da zaluncinka na abu ya kare akan wanda zai aure mudu 10 ko 20. Zaluncinka ya kare akan wanda zai zo ya nuna. Zaluncinka ya kare akan wanda zai sayi buhu ɗaya ko buhu biyu. Kai da za ka iya odan jirgin ruwa guda daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. To haka ne su waɗanda Allah ya ma goma ta arzikin butulcinsu su ne kuma su ne macuta akan wanda ba su da shi. Wani mudu 20 zai je ya aura, mudu 20 zai aura, a gun awon sai an cuce shi. Akwai waɗanda su gogaggun azzaluman su a kasuwar awon masu na nan ne aikin su awon. In da a auni kayan ka su za su zo su auna. Za ka iya kawo mudu 30 a auna shi mudu 25. Haka ne kuma za ka iya ka zo za ka auni mudu 30 a auna maka, in ka je ka auna ka samu mudu 25. Eh, shi ne Allah ce wailun lil mutaffifin.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga masu tauye dukiyar bayan Allah. Idan za su yi awu za su tauye, idan kwadago za su yi, za su yi tsumbure su tauye lokaci ko su tauye aikinsu. Idan askeri za a dora za su tauye.
Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga masu tauye mudu ko sikeli ko waɗanda suke tauye lokacin kwadabansu. Alladina idza ktalu ala nasi yastawfun. Allah ya ce su ne waɗanda in za su auna a wajen mutane to sukan cika mudun, a cika musu tamtam. Wani bayan an muda mishi ma zai ce amin ya. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Amma in su za su aunar ko su da su dora ma wasu a sikeli, yukhsirun. Allah ce sai a tauye. Allah ya ce ala yasunnu ulaika annahum mab'usun. Allah ya ce irin waɗannan mutanen wai ba su tunanin za a tada su ne liyawmin azim, a ranar alkiyama. Allah ya ce ba su tunani. Shi yana da mudun awo, idan shi zai auna akwai mudun awun da da shi yake auna, idan zai aunar akwai mudun awun da da shi yake aunarwa, ba zai aunar da mudun awun da yake auna ba. Allah ya ce wannan mutumin bayi tsammanin akwai yadda za a haɗu ne. Idan shi zai auna to babban kwano yake so sa, idan shi zai auna ƙaramin kwano. Wannan ba ma'aunan nan illa man rahim Allah. Saboda ka in shi zai auno zai auni na banza, idan shi zai aunar yanzu kuma zai aunar da mai alkhairi, zai aunar da wanda ya san ciwon kayansa. Ala yazunnu ulaika annahum mabusun. Allah ya ce wai waɗanda suke hakan ba su zaton za a tada su ne da yawmin azim, a ranar alkiyama. Allah ya ce to narkon azaba ya tabbata ga masu tauye mudu da suke yi. To haka halin mutanen Annabi Shu'aib. Mutum shi kaɗansa in ciyarwa ne zai iya ciyar da anguwa guda, amma duk mu'amalarsa na saye da sayarwa da mutanen anguwan cutar su yake. Da yawa gidajen man nan da kake gani, da yawa da gangan ake bata injin man yadda ba zai bada abin da ake so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da gangan za a je a shirya a gotar da shi. Saboda haka idan kana so a baka lita ɗaya, ba cikakken lita ɗaya za a baka ba. Wannan guntu-guntun da ake tarawan shi kuma idan an gama za a cire kuɗinsa a je a ɗan rarraba. Ai ne gidan mai ka ji kunya in aka ce ɗan adaidaita sahu za ka cuta. Ka ji kunya in ne aka ce ɗan acaɓa gidan man ka zai zalunta, ai arziki ba ta ba rana. Idan aka daidaita kan famfon, in aka daidaita kan famfon, ɗan wannan drop da zai faɗa, da ya faɗa a tankin kwastoma, to gwanda ya faɗa a asusunsa. Za ka samu kaso 70% na duk masu shan mai a gidan man daga 'yan adaidaita sahu ne, 'yan acaɓa, sai irin masu kurkura da sauransu. Kuma ce a cikin waɗannan mutane kake tatsansu bayan miliyoyi ko biliyoyi da Allah ya baka, ai kayi asara a rai. To haka mutane annabi shi su da Allah ya ba mu arzikin su ne azzalumai akan talakawansu. Shi ne ya ce musu inni arakum bi kai wala tanqusul mikyala wal mizan, kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Inni arakum bi kai, ya ce na lura Allah ya wadata. Ai ka wuce wanda kuma zai yi abu, ai ka wuce dan adaidaita sahu Alaji, ka wuce dan ataba. Ka bar sauran man dan ataba ya shiga cikin dukiyar ka bar sauran man dan adaidaita sahu ya shiga cikin manka. Jama'a, haka ne kuma shi yasa mutane in za su sha mai lalume suke wani gidan mai ne litan su ya fi kyau. To da yawa waɗanda litan su ba kyau ɗin da gangan ake shirya wannan cuwa-cuwa. Kuma idan kun ci wannan sauran abun da litan ya rage, kun ci banza kenan? Ina Alhaji, za a dawo da shi. Na rantse da Allah za a dawo da shi.
Da suka ɓoye ba. Ɗan wannan gosulo da aka samu na abincin bai tashi yadda suke tsammani ba, duk hankalinsu ya tashi. Malam, ina gaya muku, wallahi ba a taɓa ɓoye abinci a arewacin Najeriya irin yanzu ba nan ba. Azzalumai sun gama tanadinsu, Allah sai ya kawo gosulo a cikin abu. Haka ne. Kai, idan ka ji irin wanda suka ɓoye abinci, ina gaya muku, abincin da aka noma a arewacin Najeriya rabinsa yanzu yana so a ɓoye shi. Suna jira su gana wa mutane azaba. Ai ka ji kunya, dubban buhunhuna na shinkafa ko masara ka je ka ɓoye, me kake nufi? Me kake nufi? Me kake nufi? Kuma abin da zai baka mamaki, ba bayan kasuwan ba, ba manoman ba, har fa gama garin mutane wanda su sun sai mutum sun ɓoye. Akwai waɗanda gidajensu na zama suka sayar, ya kama haya, ya je sai abinci ya ɓoye. Wallahi akwai waɗanda gidajensu suka sayar, suka sayi abinci suka ɓoye, saboda in ta yi tsada su fito da ita. Wallahi ba. Muna cikin Ramadan, ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Addu'a Allah ya saukar da abinci. Dukkan mugun nufi akan al'umma, Allah ya durkusar da shi. Suna nan sun koya abinci, suna jira su gallaza wa mutane, har kuma an lakana wa mutanenmu wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne. Wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. To yanzu wannan farfagandar kuma an fara jefa ta a tsakanin mutane, wai wato tashin abincin shine alheri. Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, Allah ya saukar da abinci. Kowa ya dunkule kuɗinsa ya je sai abinci ya ajiye. Ya je sai abinci ya ajiye. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Allah ya ƙara saukar mana. Wanda ya ajiye je ci kayansa. Amin. Kuma ina gaya muku, wato akwai wata ƙofa da waɗansu malamai ke buɗewa, wadda waɗannan maɓarnatan suke fakewa da ita. Al'itika shi ne ɓoye abinci lokacin da yake wahala ko ake bukatarsa. Sai aka ce to idan kaka ne, lokacin da ya wadata ya yi sauƙi, ba laifi ka saya. Yanzu a Najeriya yaushe ne lokacin sauƙi? Mun fi shekara 3 a ƙasar nan kakan ma babu ita. Kakan ma ba ita. Ba za ka bambance farashin lokacin tsadan da ake noma da lokacin da ake girbi ba. Haka ne ko ba haka ba? To yaushe ne lokacin kakan da za a ba wa mutane fatawa su ya su aje? Ina kakan? Ai ne a Najeriya muke. Yaushe ne ta yi arhan da har fatawar za ta ba da dama a saya a ci? Wannan abincin da suka koyan ba, wallahi kaso 2 cikin 3 a gona suke saye shi suka yi su. Ba ma kasuwa suke zuwa siya ba, a gona suke saya abincin a yanke a ture daga wajen, ba fa kasuwa za su kai ba, sto za a je a ajiye. To ina kakan? Ina kakan abinci? Duk wannan abincin da yake sto ɗin sunan, kaso 2 cikin 3 wallahi a gona suke zuwa su saye shi. To ina ce idan aka noma aka kawo yayi sauƙi ne ake maganar kakansa. To wadda aka saye daga wajen girbi aka je aka ɓoye a sto, ina kakan take?
Allah saka da
Saboda kai za ka yi fatawa sai ka kalli yanayin da ake ciki. Yaushe ne a shekara ɗaya, biyu, ukun nan abincin ya wadata da har za a ba ma wani fatawa ya saya ya je ya ajiye?
Babu.
Yaushe ne?
Babu.
Kullum mutane a cikin kukan abin da za su ci suke.
Na'am.
To baɗi ma wani ya je gonan ya saya. Allah ya saukar da shi. To wannan shine ɗabi'a da halin mutanen Annabi.
Ne ce mana a samu a addu'a na cewa ko haka. In kasuwan ke tsada ke nan ku sayar? Ai yadda kuka yi ta sayanta a shekara 2 ko 3, 10,000, dubu kaza kuka yi ta sayarwa 80, 90, yanzu ma ku rungumi wannan ƙaddarar ku saya. Ku saya. Eh. To haka ne. Wanda zai iya cika sto ɗaya, biyu, uku da shinkafa ko masara, mawadaci ne kuma mawadaci? Dukiyar ka nuna ƙarfin dukiyar ka akan talakawan garin ku, ai ka ji kunya, ai arziki bai maka rana ba. Wallahi arziki bai maka rana ba.
Allah ya saka da
To shine Annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam yake cewa wa inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya wadata ku. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ya ce ina je muku tsoron azabar wani ini da za ta muku riga da wando, ma'ana za ta kewaye ku ta ko ta ina. Wa ya kauni, ya ce ya ku mutane na, awful mikyala wal mizan bil qisti, ku cika mudu da sikeli wa mutane da adalci. Wala tabkhasu an-nas ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane dukiyarsu wajen hada-hadar. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku yaɗa barna a bayan ƙasa. Sai ya ce musu baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin, abin da Allah ya ba ku na halal ɗinku shine mafi alkhairi gare ku in ku mu'mini. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ya ce amma ni ba mai gadi ba ne akan ba zan yi wa'azi kuma in dinga bin shago shago in ga an yi aiki da wa'azi ko ba a yi aiki. Baqiyatullah shine abin da Allah ya baka na halal ɗinka. Yace khairul lakum in kuntum mu'minin, shine mafi alkhairi gare ku inda ku mu'minin. Ai Allah ya muku goma ta arziki. Harkar ku, sana'ar ku, kasuwar ku, sai ya zama kuma al'ummar ku suna samun rangwame a kai. Mutumin da ya sayi taliya a naira 8,000, aka zo aka taya ta 13,000, ya ce ba zai sayar ba sai 17,000, akwai tausayi a kansa? Kuma a garin su? To duk suna nan an ajiye ta sto sto. Me ya faɗuwa? Abin da ka saya 8,000 ka sayar da shi 12,000, ka faɗi? Eh. Annabi ya yi addu'a ma wanda zai saya a sauƙi ya sayar a sauƙi. Alaihi salatu wassalam. Shine ado. Shine ado. Amma ka yi dukiya, dukiyarka ta matse bayin Allah. Ai dukiya ba ta yi rana ba. Ai dukiyarka ta zama inuwa wa bayin Allah. Idan abinci ake sayarwa, duk wanda zai zo saya abunka zai samu sauƙi. Zai maka addu'a. Allah zai masa kayya da alkhairi. To haka wadda Allah ya wadata din, sai kaga kuma a cikin talakawan da ake so su samu sauƙi tattare da dukiyarsa, a nan suke samun tsanani. A nan suke samun tsanani. In Allah ya yarda, komai zai daidaita a ƙasar. Komai zai daidaita. Mu yi ta addu'a, mu yi ta roƙon Allah. Allah mai tausayin bayi. Allah mai tausayin bayi. In dukiya ce kuma za ta zo ta wuce. Alhaji, in ma dukiyarka ba ta ƙare, kai da ta ƙare. Kai da ka ƙare. Idan kujera ce kake ganin kana da ita, idan baka tafi ka bar kujeran ba, za ta tafi ta barka. Ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Duk abin da kuke da shi Allah ce zai kare. Abin da ke ga Allah baya kare. Kalu ya Shu'aibu, sai suka ce mishi ya Shu'aibu, as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una? Yanzu waɗannan salloli da muka ga kana yi, wannan addini da muka ga kana yi, shine yake umurtanka Ka hana mu bautan abin da muke bauta? Ka hana mu bautan abin da iyayenmu suke bautawa? Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko kuma kar mu yi yadda muke so da dukiyarmu? Suka ce ai kuɗin mu, wanda zai siya ya siya, wanda ba zai siya bai ba. To ƙarshe aka yi ta wannan turka-turka, suka ƙaryata Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, shi ma suka yi yunƙurin kashe shi. Idan ba duk lokacin da ka hau layin su haka ne, idan su ga za ka zama musu alaka kai, sai a ce to a yi ƙoƙari a kawar da shi. Eh, to shi yasa su da Allah ya zo halakar da su, Shangidi ya ce nau'i uku na azaba Allah ya haɗa musu. Na farko jijjiga, shi ne a nan Allah ya faɗa. Fa asbahu fa kazzabuhu fa akazahum rajfatu, shi ne gari ƙasa ta ɗauki rukukukukuku, sannan sai tsawa ya biyo ba. Wa qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi la in ittaba'tum shu'ayban.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
A suratul Hud kuma ya ce walamma jaa amruna najjayna shu'ayban wal ladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
As-sayha, tsawa. Wannan jijjiga da girgizan ƙasan yana faruwa, tsawa kuma tana afkuwa. To dama kuma akwai fakazzabuhu fa akazahum azabu yawmi zulla. Nau'i ukun nan Allah ya haɗa musu. Wani girgije ne ya zo kamar hadiri ya rufe gari, an yi zafi. Da suka ga wannan girgije sai suka nemi mafaka. Sai da suka shige ƙarƙashin inuwar duka, Allah sai ya narkar da shi ya zama wuta, sai ya zubo musu. Yana zuban ana girgizan ƙasa, ana wannan tsawon. Abinda aka ba masu kauye mudu ke. Shi yasa irin masu kauye mudu, irin masu cin riba suna nan ko mutuwa ba su gama lafiya. Saboda su sun kare rayuwarsu ne akan zaluntar bayin Allah. Shi yasa haka doktor mutum zai tashi ranar alkiyama gaba ga Allah. Ya ga ɗan gwangwami ɗaya na masara, an kirgo ladan an bashi. Ɗan rabin gwangwami na gero, duk waɗanda suke rage maka mudun nan duk za ta taro maka kayanka, kuma da salloli za a biya. Da salloli. Biya mai kyau. Biya mai kyau.
يوم يجمعكم يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
To yana daga cikin abin da kuma Allah bayi bari shi ne wannan tauye mudu da suke yi. Al'umma takan faɗa cikin masifa, masifa mai tsanani a sanadiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan waɗansu abubuwa guda biyar. Yawwa. Lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi ya ce alfasha ba za ta bayyana a tsakanin mutane ba har su bayyanar da ita, ana aikata ta a fili, ana aikata ta, illa fasha fihim at-ta'un. Annabi ya ce face wannan al'ummar annoba ta fantsama a cikinsu. Wal auja'u allati lam takun madat, da kuma A yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin iyaye da kakanni da suka shuɗe. Sai ku haɗu da ciwo wanda inda za a tada iyayenku da kakanninku ba su san wannan ciwo. Wannan yana daga cikin abin da zina, maɗigo, luwaɗi da dukkan dangin alfasha ke haifar. Walam yanqusul mikyala wal mizan. Annabi ya ce kuma ba za su tauye mudu da skeli ba, mudu da skeli ba. Wala yanqusul mikyala wal mizan illa ukizu bisinin. Annabi ya ce ba za su tauye mudu da skeli ba face an jarabce su da fari wa shiddatil ma'una, da tsadar rai, wa jawri sultani alaihim, da haɗa su da azzalimai shugabanni, zaluncin shugabanni a kansu. Annabi ya ce in dai za su tauye mudu da skeli, annabi ya ce to za su ga waɗannan abubuwan. Fari, amfani ana dab da zai kai sai ruwa ya sai kwari su bayyana su lalata shi, sai a samu wata annoba. Na biyu, shiddatil ma'una, tsadar rayuwa. Abinda 500 zai saya ma, in ka sa 1000 ma ba zai siye shi. Ya ce wa jawri sultani alaihi, za kuma su ga zaluncin shugabanni a kansu. Haɗa ku da shugabannin da ba san Allah ba. Ba sa tunanin haɗuwa da. To yana daga cikin abin da tauye mudu da sikeli yake haifa. Kuma ya shafi dukkan tauyewa, ba ya tsaya a awo ne ko auna shinkafa ko masara ko dora su akan sikeli ko nama da za a auna ba, ko lokacin aiki ne na ofis ka tauye, ka shiga cikin wailul lil mutaffifin. Haka mintuna, awowi da ka yanke na aikin, ai kuɗin da ake biyan ka albashin dukiyar al'umma ne. Dukiyar al'umma ne. Saboda haka lokacin da ka yanke za a cire musu su ma ranar alkiyama. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Duk awa ɗaya da ka rage, wallahi yana lissafi. Ko gida ma na masu awon ne. A to bai tsaya kan awo ba. At-tatfif, duk wani abu da za a tauye daga ka'idar da aka yi shi ya shiga ƙarƙashin wailul lil mutaffifin. Saboda haka inda za a ɗauki ɗan kwadago ya je ya yi noma daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3, sai ya tashi ƙarfe 3 saura minti 5, ya tauye mu. Kuma wannan minti 5 ɗin zai biya ranar alkiyama. To kaga azzaluman mai suna da yawa.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ce fa kadzabuhu, suka karyata Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, fa akhadhathum rajfatu, sai girgizan kasa ya halakar da su, fa asbahu fi darihim jasimin. Allah ce sai suka wayi gari a gurfane, a marmace a cikin gidajensu. Duk gidan da ka leka ga sunan duk mutanen gidan kowa ya mutu a durƙushe. Tsawa da girgizan ƙasa ta halakar da shi. To ka dubi aikin da suka yi, ka dubi hukumar da Allah ya musu. Ita kuma wannan dukiyar, ko abun arziki kai da ita, abin da ya rage fa a duniya za ka shi. Shi ne. Saboda ka dukiyarka ta zama inuwa ga bayan Allah, ta zama rahama ga bayan Allah. Ka yi shimfiɗa ma kanka, shimfiɗan da zai amfane ka gaba ga Allah a ranar alkiyama. Amma in ba wannan ba, duk hanyar da kaga za ka bi da dukiyarka ka yi, ba ga ƙaruna ba, ai dukiyarsa ya yi amfani da ita. Ya shiga wuta da kafarsa, shi dukiyarsa ta kai shi.
Da ita ya faɗa da musulunci. Ga wancan mutumi mai mulkin da ya faɗa da Annabi Ibrahim, Allah ya ce an atahu Allahul mulk. Sun ya ga Allah ya bashi mulki, shi ma mulkin ya kai shi wuta.
Na'am.
To duk dama da Allah ya baka, kai kuma ka yi amfani da ita wajen neman lahira. Wa bataki fi ma ataka Allahu daral akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka na dukiya. Wala tabghi fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna da arziki da Allah ya baka. Kuma da suka zo mai nasiha suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata wa mutane da Allah ya kyautata maka. Baka da matsala na wajen zama, baka da matsala na motar da za ka shiga, baka tunanin yaya ‘ya'yanka za su yi karatu, baka tunanin wani cikin iyalanka in ba yi da lafiya yaya za a yi kai jinyarsa. Allah ya ma goma ta arziki ko bai maka ba? To me yasa kuma su kuma jama'a ba za ka kyautata musu? Me yasa ba za ka kyautata musu? Me yasa ba za ka kyautata musu? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata wa bayin Allah yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Allah ya samu dace. Jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.